Idan aka ce batun da ya shafi soyayya, an san abu ne da ba a iya yi rayuwa dole sai da shi, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ke a naki fahimta, waye kike gani ya fi cin riban soyayya ne? Shin maza ne suka fi cin riba a soyayya ko mata ne?
To, alhamdulillah. Ni gaskiya a nawa fahimtar da nake a matsayina na mace, gaskiya yanzu kamar maza sun fi cin ribar soyayya.
Ko? Ta yaya?
Na'am. So, kin ga shi namiji daga zarar ranar da ya ga mace ya ce yana so, zai iya nashi bakin ƙoƙari har ya samo kanta. Kin ga idan ya samo kanta, in Allah ya taimaka ya kai su har da aure, kin ga ya fi cin ribar soyayya.
A to, ita kina nufin bata ci riba ba kenan. A kuma ai ba ki ce asara ta yi ba ko kuwa?
Ba asara ta yi ba. Misali nake miki ai. Yanzu lokacin da ya zo ganta, kila ya ta zo wucewa ne ya ganta, ko kuma wani tana gida haka. Kaga kin gane ta fito ya ganta. So ba zai iya cewa kila ba ta da wani ba, kin ga zai yi fighting ya san yadda ya yi har ya samu ya
To, ni ban yarda da ke ba.
Gaskiya zan ce maza sun ci ribar soyayya.
Eh, gaskiya. A gaskiya in dai ta wannan kuma ɓangaren ne, mata sun fi cin riba. Ki tambaye ni yaya.
To, ina jin ki.
Saboda idan namiji ya ga mace ya ce mata yana son ta, ita ma bata sani ba guda nawa suke bin shi, tunda yanzu ai ba wai ana jira ba ne, kowa ma in ya gani yana iya cewa yana so. Ba mamaki ma a gidansu kila an sa mai rana da wata, ganin tan da zai yi zai ga kai ya kamata yana so, zai canza.
Kin ga riba kenan.
A'a, to bari ki ji. To ai daga ƙarshe kanta abin zai koma, saboda zai riƙa mata bayani, dole ki yi kaza, dole ki kaza, saboda kin gani dama already akwai wata, yanda zan ji cewa ke din ne ya kin cancanci in yi fighting. Ita kuma ta fara nata yaƙin tun daga nan. Ita ma ba mamaki a gida kila an so a haɗa ta da wani, amma idan ta nuna shi din ne, gaskiya mata sun fi shan wuya a soyayya.